Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau insha Allahu zan kawo mana bayani akan tafiya ta kawakibai na shekarar 2025. Insha Allahu za mu ga mafi yawan kawakibai a wannan shekara, in banda Mushtari, kusan duk wani kaukabi da ka sani zai taraju, ma'ana maimakon tafiya gaba zai dawo da baya. Wasu ma za su yi ne su koma, su yi su koma, wanda duka insha Allahu za mu yi bayani, amma banda Mushtari. Saboda haka a cikin wannan shekara, kamar yadda na yi bayani a code ɗin wannan shekara ta 2025, shine akwai lokuta na tashwish, kamar mutum ya rasa kamar menene ma zai ta, kamar ina ne mafita, kamar mutum ya rasa gaba zan yi ko baya zan yi, canjawa zan yi ko kuma ci gaba zan yi, sawa'un soyayya, aiki, abubuwa da yawa dai, musamman daidai lokacin da akwai abun nan tarbi'i tsakanin Zuhal zai kasance a Himlu, amma ba yanzu ba tukun, zai kasance a Himlu yayin da zai yi iktirani da kaukabin abin nan Neptune a Himlun kenan. A daidai wannan lokacin akwai lokaci na tarbi'i tare da Mushtari. To a daidai wannan lokuta mutum ya riƙe, zuwa gaba zan yi bayanan insha Allah, akwai tashwish a daidai wannan lokacin. Mushtari baya yin taraju a wannan shekara, hasali ma yanzu yana burujin Jauza'u ne. To a wannan shekara zai yi intikali tahiya gaba amamiya zuwa buruji na As-Surtan. Masu Surtan a wannan shekara da ta gabata lallai an sami 'yan damammaki, amma da yawa daga cikinsu zaka ga akwai ganin tale ko ta koma, 'yan asarori da sauransu. To wannan abu ne wanda yake a fili cewa kaukabin Mushtari kaukabi ne na hub da sa'ada da sauransu, shi kuma yana gidan 12nka ne, ma'ana gidan burujin Jauza'u. Saboda haka kamar yadda aka sani, musamman wanda suka san harkar ramli sun san gidan 12 gida ne na a da makiya. Saboda haka in wasu 'yan abubuwa sun zo wanda an ɗan yi asara ko kuma jinkiri ko wasu abubuwa, abu ne wanda ba bakon abu ba. Saboda haka a wannan shekara kaukabin Mushtari zai kasance ne a Surtan, ina ganin a wata na shida, June, a Yuniyo kenan, wata na shida zai kasance a Surtan, takriban tahdidan a nawa ga wata? 10 ga watan shida kenan zai kasance a burjin Surtan insha Allah har zuwa asana alƙadima, shekara mai zuwa ta 2026, duka yana Surtan. Saboda haka masu Surtan a jajirce, akwai damammaki sosai kuma a wannan shekara. Duk da dai ba bayanai na zo akan ɗaiɗaikun abraji ba, wannan dai gaba ce ta zo kafin nake fara bayanin intikalai na kawakibai ɗaya bayan ɗaya da kuma taraju mai yawan gaske da za a ji na yi bayani tare da haddade lokaci bi iznillah. Sai dai akan ɗan samun bambanci 'yan awanni diba da masu diba applications. Zaka ga akwai wanda ya taɓa min tambaya, na ce akwai intikali na ko Zuhura ne ko Mushtari ne, na dai manta, a cikin shekarar nan can darussa na baya na ce ranar kaza 22 ne ina ganin. To shi kuma sai min message ya ce mini 22 ɗin nan da na ce ai kaukabin bai yi intikali ba, a gwada mishi ya yi intikali ba sai kusan 11:40 da wani abu, 12 ta kusa kama, ma'ana 23 ta kusa shiga. To a gani na me bambanci tsakanin rana ta kusa shiga ko da an samu sai 12n ya shiga? To wannan yana nuna ma bambanci ne na lokaci da kuma aikin app. Wani lokaci application in baka mishi update mise à jour ba, za ka ga akwai ɗan nawa ko abin kamar ko da an samu bambancin kwana ɗaya, gani nake na ci ko 80 ko 90 cikin 100 ina ganin. To sai mu fara darasin da insha Allah zan fara mana da kaukabin Murika. In muka fara da kaukabin Murika ko kuma duniyar Murika ko duniya ta Mars kenan, za mu shiga wannan shekara yana burujin Usud. Kaukabin Murika na burujin Usud, za mu shiga wannan shekara. Amma zai shiga burujin Surtan. Mun san burujin Usud buruji ne na biyar, Surtan buruji ne na biyar. To zai ci da baya, ma'ana taraju, koma da baya zuwa burujin Surtan, tahdidan ranar 7 ga watan Yanayar, watan farko kenan. Kuma zai ci gaba da zama cikin hali na ci da baya, ma'ana taraju, yana baya baya har zuwa 23 ga watan Fabrairu, janvier Fabrairu, wata na biyu kenan. Kenan zai ci gaba da zama a Surtan yana taraju shi Murika har Fabrairu 2, wata na biyu 23 da shi, sannan ya dawo tafiya kai tsaye bayan ya gama taraju a Surtan na ɗan lokaci, ya dawo tafiya kai tsaye kuma zuwa gidan da ya bari, gidan Usud, ma'ana burjin Usud, ranar 18 ga watan Afrilu. Wannan dangance da Murika kenan. Sai mu je kaukabi na gaba.
Kaukabi na gaba ko kuma kawakibai na gaba su ne masu muhimmanci wanda ake kiransu kawakib alkharijiya, kawakib wanda kamar suke wajen da'ira, wajen da'ira dai suke, wanda kuma za su tartabit bi tabi'atin nas, za su haɗu da ɗabi'o'in mutane, kamar za su kasance a gurin da kusan karo ne na farko a tarihi wanda su ukun nan duka aka gansu da a cikin wannan da'ira a lokaci ɗaya, wanda a shekara ta 2025 ne hakan zai kasance. Cikinsu akwai Pluto, afwan, akwai Neptune, akwai kuma Uranus. Wanda Pluto zai kasance ne a Dalwu, kamar yadda yake a Dalu zai kasance ne a Dalwun har shekara ta gaba. Burujin Dalu kuma buruji ne wanda ya kasance abin da yake tasiri sosai a kai shine a yanayin mu'amalar mutane, abubuwa da suka shahi insaniya, yanayin ɗabi'u da sauran abubuwa dai, mujtama'at kenan, yanayin halayya dai na kai kawo da abubuwa dai na mutane, banda tawasul. Zan zo bayani akan tawasul, kiraye-kiraye, haɗuwa, tarurruka da sauransu. Sannan kaukabi na biyu shine Neptune, zai kasance a Himlu. Himlu kuma buruji ne wanda yake da kamar yanayi na alquwa wal qiyada, gwada ƙarfi, zabura a yi da son shugabanci da sauran abubuwa. Wannan kawakibul kharijiya kenan da za su shigo su yi ta'ammuli da wannan burjai a wannan shekara. Sai Uranus. Shi kuma na ukun su Uranus zai kasance ne a Jauza'u. Jauza'u kuma buruji ne wanda yake da sifa, zan ce, ko yanayi yake ɗaukan tasiri na attawasul, haɗuwa, tarurruka, duk dai haɗuwar mutane ko maya take, da tagayyurat, sauye-sauye da canja abu daga nan zuwa nan. Shi yasa tun a farko, tun ma wancan bidiyon na ce mana akwai canje-canje sosai, amma mafi yawan su za su kasance insha Allahu masu daɗi ne, masu amfani. Kai dai kai nazari kafin caccanja abubuwanka. Mu je bayani na gaba. Bayani na gaba shine Zuhal zai kasance a Himlu. Mun sani yana Hut kenan, zai kasance a Himlu kuma zai yi tarbi'i tare da Mushtari da muƙarana tare da Neptune. Na ɗan yi bayani a baya makamancin wannan. Sannan kuma kaukabin Buloto da na bayani yana Dalu, to har zuwa 5 ga watan Mayu ne, kuma zai fara taraju ɗin shi 13 ga watan Oktoba. Insha Allahu bayan gurare na kawakibai, a ƙarshen darasin zan kawo mana bayani akan kusufi na Shams da kuma kusufi na Kamar, duka guda biyun da za su faru a wannan shekara. Neptune da na yi magana yana burujin Hutu, zai ci gaba da kasancewa a burujin Hutu yayin da zai yi tafiya amamiya, sayar amamiya, ba taraju'u ba, 31 ga watan Mars. Mun san daga Hutu sai Himlu, zai je Himlu, yayin da a Himlu kuma ba zai ci gaba da tafiya ba yanhi Thauru, zai sake yin taraju ne ranar 2 ga watan Satumba ko kuma September. Kaukabin Uranus da na magana a baya yana burujin Thauru ne, zai ci gaba da zama a burujin Thaur har watan 7, ma'ana Yuliyo. Daga watan 7 kuma zai yi tafiya gaba zuwa burujin Jauza'u. Zai kasance a burujin Jauza'u har zuwa 6 ga watan Disamba. Daga 6 ga watan Disamba kuma zai fara taraju wajen komawa gidan shi na asali, wato burujin Thauru, har zuwa ina ganin 6 ko 7 ne, 7 ga watan Nuwamba. To zai kasance ne fi halati taraju, a halin shi na taraju a watan Nuwamba har zuwa ƙarshen shekara ta 2026. Mun gane akwai kwan gaba kwan baya kamar yadda dai na yi bayani a farko. Zuhal da na taɓo bayanin shi yana burujin Hut ne, kamar yadda muka sani ya daɗe a burujin Hut. To zai ci gaba da zama ne har zuwa 25 ga watan Mayu, watan uku kenan. To daga nan kuma zai tafiya kai tsaye ba taraju'u ba, zai nufi burujin Himlu. A burujin Himlu 13 ga watan 7, daga nan kuma zai shiga halin shi na taraju, ma'ana zai fara taraju, koma da baya. In ya fara koma da baya zai nufi burujin Hut ne, wanda ranar da zai shiga burujin Hut kuma ta biyu shine 2 ga watan Septamba. A nan zai ci gaba da zama har ƙarshen shekara, har shekarar gaba ma ta zo yana burujin Hut, kamar yadda wannan shekarar ma yana burujin Hut za ta tardo shi. Ina fata mun fahimta. Sai bayani na gaba. Bayani na gaba kuma kafin mu shiga bayani akan kusufi, bayani ne na Gwaska, wanda dama a shekarar 2024 ma ya gaji da taraju ɗin shi, kai kawon shi, a ma'ana kaukabin Utarid. A wannan shekarar ma yana daga cikin kusan shine ma kan gaba a taraju, kai kawo, wanda taraju ɗin shi da zai yi tsakanin kaukabi ne na Nariya da Ma'iya, kaukabin Nari da ma'i, ma'ana kaukabin Hut da kuma kaukabin Himl. A nan zai gaji da zuwa da zawashi, wanda kar ma an tsawaita mana bayani, sai mu je bayani akan kaukabin sa'ada, kaukabin Mushtari, kafin mu je kusufi kenan, wanda Mushtari yana Jauza'u yanzu, kamar yadda na ɗan taɓo bayani a farko, wanda zai kasance ne a Surtan kenan a wannan shekarar da muke ciki, 10 ga watan Yuniyo zai kasance a nan kuma har ƙarshen shekara. Yanzu kai tsaye sai mu je bayani akan Zuhura, ko kuma mu shiga bayani akan kusuf wal kusuf kenan. In muka duba Zuhura, Venus kenan, zai fara taraju ɗin shi a burujin Hemlu, ma'ana koma da baya zuwa burujin Hutu rana 28. Yana taraju rana har rana 28, kuma zai gama taraju ɗin shi ne ranar 18 ga watan Afrilu. Daga nan kuma zai fara tafiya gaba. To, dan tambihi anan, mata ko masu ƙoƙarin gyaran fata ko canja kamanni ko abin da ya shahi dashe-dashe, musamman mata, kai har mazan ma, su nesanci irin wannan abubuwa na tajmil. Za a iya yin abu fata ta kiyarda da shi, ko a zo gyara abubuwa su sauya. Lokaci ne mai ɗan haɗarin gaske lokacin taraju ɗin kaukabin Venus, kaukabin Zuhura, a kula sosai. Sai mu je bayani akan kusufi. Kusufi na farko kusufi ne na kamar, wanda zai kasance a burujin Jauza'u ranar 13, 14, tsakanin 13 da 14, ɗan tazarar nan kenan na watan Mars. Sai kusufi na biyu, wanda shi kuma kusufi ne juz'i. In an ce kusufi juz'i, wanda rana ba ta ɓacewa gaba ɗaya, ma'ana wannan kusufi ne na rana ba na wata ba. Na yi bayanin na wata a farko, akwai na biyun shi shi ma. Kusufi na shams juzi'i zai kasance ne a burujin Hemul rana 29 shi kuma ga watan Mars, wata Janvier, February, Mars, watan uku. Sai kusufi na biyu lil kamar, na wata, shi kuma zai kasance ne a watan Septemba, 7 ga watan, a kusufin kamar kenan, banda na farkon, na biyun 7 ga wata a burujin Hutu, a wata kenan, ƙarshe ƙarshen shekara, wata na September. Sai bayani na ƙarshe, kusufi na sani na juz'i na shams, kusufi na rana na biyun kenan, shi kuma zai kasance ne rana 22 shi ma ga watan September a burujin Al'azra'u. A taƙaice dai nan zai iya kasancewa ƙarshen darasin. Na ɗan tattaɓo intiƙalai na kawakibai gwargwadon fahimta, ba duka ba. Sannan a darussa na gaba kuma zan kawo wala Allah abubuwa da suke na kowa da kowa a haɗe, sannan kuma mu ɗauki na mutum ɗaɗɗe daban-daban. Mun zo Hutu, mun zo Himl, mun zo Thawr, mun zo Jauza, Surtan, Usud, Azara, har zuwa dai abin da ya kai ƙarshe insha Allah. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.